Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, amma ya mana alfarma da alkawari cewar ba zai ɗora mana wani abu a kanmu ba sai abin da za mu iya. Mun yi magana akan kaiwa makura gurin sakawa abokin zama sharaɗi: in kika taɓa waya na sake ki, in kika fita na sake ki. Mun ce ba gogiya ba ne a ɓangaren maza. Hakanan a ɓangaren mata akwai abubuwan da suke amfani da shi a gurinsu ba shi suke nufi ba, amma duk wanda aka gaya wannan abin shi yake nufi. Threat, irin tsoratarwa na in ka saken ma ina da miji, ko a aikace ko a lafazi. Zai akwai maganganun da aikin mu yake faɗar su ba kuma mu muke faɗar su ba. Wannan yana saka wa namiji rashin aminci da kuma tunanin shi ma tasa makomar. Babu wanda za ka yi barazanar rabuwa da shi kuma ka sa ran ya bar zuciyarsa ta ci gaba da nutsuwa da kai kai kaɗai. To shi wannan jan hankalin da za mu yi na yau da yardar Allah shine kaucewa ɗorawa kanmu, kaucewa ɗora kanmu da abokan zamanmu sharaɗan da ba za su ciku ba. Da yawa muna zuwa da niyyar aure, sai kai imagining kai ne miji, kai shari'a ta bawa kaza, kai shari'a ta bawa kaza, sai ka je ka ɗora ta akan wani sharaɗi ko ƙa'ida ko ka zano su dokoki wanda ba za su ciku ba a rayuwar da muke ciki. Ba ma goyon baya ko mu ce wannan ɗin ba daidai ba ne, ko kuma su matan da ba sa yi ko su mazan da suke yi ɗin daidai ne. Misali, ki auri ɗan shekara 30, ki ce ku yi alkawari ba zai ƙara aure ba. Ki wa kanki adalci, ki kalli abin da zai yi domin ki samu nutsuwa. Shekara 30 yana nufin in Allah ya albarkaci rayuwarsa in zai shekara 60 kaɗai, za ku shekara 30 a tare a mata da miji. Kuma a shekara 30 kina sa wa ranki babu wani abu da zai zo ko mace ta yi sujusin ko a yaudare shi ko a ja hankalinsa ko buƙatar rayuwa ta taso. Na biyu, ɓangaren maza, akwai lokacin da yanzu akwai wasu ƙananan abubuwa da sun yi wani irin root, sun shiga cikin rayuwarmu, shigar da ba mu san zurfin jijiyarsu ba. Amma muna ƙoƙarin don son zuciyarmu mu tumɓuke su wai daga gurin wata kawai don mun aure ta. Magana da nake so na buga misali ita guda biyu, ta farko shine chatting, social media. Social media muna raina shi ko muna ganin abu ne da za a iya rayuwa ba shi. Wannan shine idol magana kenan ta gaskiya. Amma wa da waye zai iya rayuwar bashi? Kai mai son sa dokar da kake shiga ka san illarsa, ka shirya ka iya rayuwa bashi? Da kake cewa kakan yi awa kaza ba kawo online ba, abu nawa ne a gabanka na aiki? Kana da aiki, kana da rayuwa, kana da sana'a. Wannan da ka aura awa nawa ne take da shi? Aiki na awa nawa take da shi? Tana zaune 24/7 ba ta da aikin yi. Menene aikin yin ta in disguise wannan? To lokacin da za mu hana mace social media ko wani abu, mu sani ba abu ne wai na kawai ture kaza ebi kwai ba. Sai ka duba zurfi da tasirin yadda ta ɗamfari da wannan abin. Shari'ar musulunci babu abin da ya fi komai wahala irin ka raba mutum da belief ɗinsa, imani, abin da ya yadda da shi kuma ya imani da shi. Ba abin da waɗanda ba su musulunta farkon zuwan musulunci suke ya tasiranta a zuciyarsu sama da shirka. Amma ba abu shirka da wani lami-lami ba, Allah kawai ya ce a daina yin shirka. Amma da ke shan giya mu'amala ne, da ke zina mu'amala ce, Allah subhanahu wata'ala da ya so ya haramta ta, sai da malamai suka ce ayoyi mabambanta suka dinga zuwa, la taqrabu salatu wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Kaga dai in disguise, kar ku sha giya ku je gun sallah. Aka zo aka ce akwai da caca da giya akwai dan amfana a ciki, amma wa ismuwa akbar min nafa'ima, amma barnar ciki da shiriri ta tafi amfanin. Har aka zo aka ce ku kuje ku nisance ta gaba ɗaya. To akwai abin da in mu'amala ne, ka kalli abokiyar zamanka, ka ga zurfin da al'ummarta da ita suka yi gurin yin wannan abin da za ka hana ta. Ta taso gidan 'yan boko, da wanka kasanta, da shafe-shafe kasanta, shi yana ɗaya daga abin da ya ji hankalinka. Day one ka ce an yi aure ta daina, sai a koma iya mai wanda bai da tasiri a komai. Iya cututtuka ma da yanayi da za ta shiga ya ishe ta bakin jama'a. So mu daina tattago abu mu ce wai sai mun ɗauke mutum.
Daga inda yake tantakas mun kashi inda muke so sannan mu so shi. Idan mun yi haka ba mutumin muke so ba. Wannan abin da muke so mutum ya zama shi muke so. Ka ga mace baka, ka ce da za ta yi bleaching ta yi fari da za ka ƙaunace ta. Yanzu ba ita kake so ba, faratta kake so. Faratta kake so. Kin gan shi yana kaza yana kaza, da za ka bar kaza ka bar kaza ka bar kaza, ni sai in yadda in aure ka. Yanzu ba shi kike so ba, wani bashin ɗaukin kike so. So da haka mu gane lokacin da muka zo zamantakewa abu ne mai haɗari da tasiri sosai, sai mun yi kaffa kaffa gurin gane cewar mun cire mutum daga asalinsa. Wani abu da mutum ya kafu shi muke faɗa da shi. Idan da shi kike faɗa to sai ki sani ai baya raga kowa yayi ta faɗa har babarsa ma faɗa yake, ke kuma kina so kai ya miki faɗa, ina hankalinki? A in bai kya san faɗa za ki ce to na fataro match, na ɗauko ta gagarumar buƙata wacce zan bi ta a hankali, tunda ɗabi'arsa ce yin kaza, yana da mako, bai fada muku babar shi ta ci abinci ba kika aure shi, to ke ko bai kya so ya miki mako, ki gane abin da kika ɗauko za ki cire daga cikin ɗabi'unsa wani kafaffan hali ne. Saboda haka kada ki tafasa zuciyarki ta damu. Ki gane aiki kika ɗauko tukuru wanda za ki strategizing, ki fitar da dabarun da za ki cin masa. Ka je ka auro ta ga a yanayin da ta to, ga a yanayin zamanin da take to, ga a yanayin da komai birgiya ne. Yara in suka zo ofisin wata ina cewa kashe waya ki sa a aljihu ko kashe wayarka. Na ce yanzu za ku iya mana bidiyo ku ce ina guri kaza. Saboda shi ne ɗabi'ar. Su wanda ka ɗauko a irin nan a day one ka ce cire waya sai sa lado lado. Ka auri mace 'yar shekara 30. A ƙa'ida iyayenta sun daina ba ta umarni tun tana 18 ko 20. Duk wacce ta wuce 20 za ga iyayenta ba kasafai suke leƙa ɗakinta su ce kwanta bacci ba dare yayi. Musamman ta shiga jami'a ba kasafai iyayenta suke karɓar wayarta su ga da take chatin ba. Ba kasafai iyayenta suke titsiye ta da tuhumar ina ta je ko daga ina take ba. Ta da ta kai shekara 30, ma'ana ta shekara 10 a gidansu da hurriya. Tana rayuwa irin wacce take so, babu interruption sosai. Ka aure ta kai kuma yau kake so ka ce zauna a nan, zauna a nan, tashi a nan, tashi a nan. Ba ma cewa wai kada ka gyara ko kada ka yi wani abu, amma ka gane wanda kake mu'amalanta kake so ya gyaran nan, Malam Dini, to which extent ya kai inda yake akan wannan abin da kake so ya gyara. Zai taimake ka gurin nutsuwar zuciyarka da kuma yin amfani da dabara gurin gyara. Haka kuma mata, ku daina damuwa wasu halittu, wani ɗabi'a na halitta da mukan faɗa ko kuma ɗabi'a na hali da yake ya tabbata a cikin mazaje, ku ce naku mazan sai ya bambanta da shi ta dole, ko sai ya daina za ki ji daɗi. An zo kawo ki kin ga abokansa har 12 dare suna ta dabdala ba a tafi gida ba, ki gaya wa kanki ke ma naki haka zai yi. Abin kenan. Abin kenan abokin zama ba. Saboda haka wannan yan nasiha ce, mu daina tunkarar goshin jirgi mu ce abokan mu'amalan mu sai sun canza daga wani abu domin wani abu mu da ran me yake so. Allah.